Naira 100 ce a ko?
Ita ce, ₦100 ce.
Duba ka gani da kyau, 100 ce nan ko?
Ita ce, 100 ce.
Nan ma haka 100 ce.
Lalle
Nan ma haka 100 ce.
Insha Allah.
So kada ka ɗauki idonka, kada ka ɗauki kyamara. Kana gani ko?
Eh, ina gani malam. Subhanallah.
Ka gani?
Eh, tabbas Allah. Naira 100 ta koma dala.
Allahu Akbar.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi, ina mana fatan alkhairi. Sannan da yawa mutane sun tattambaye ni akan sirrin zoben tasrifi. Insha Allahu, wanda za ka mai da kuɗi daga kaza zuwa wani adadi na kaza. Kamar misali ₦10 zuwa 1,000, ko ₦500 zuwa 1,000, ko ₦1,000 zuwa dala, ko kuma $10 zuwa $100. To alhamdulillahi, insha Allahu a yau dai na ce bari na tsaya na saurari jawabanku, sannan kuma ne muku bayani na kuma yi muku bidiyo a kai. Wannan shine ake kira da zobe na tasrifi. Ko da fararen takardu ka yanka, za ka iya fitar da kuɗi da su. Sannan kuma muna ba da shi, muna haɗawa, muna tura da shi duk inda kake zuwa, kamar Togo, Nigeria, Liberia, Libya, Saudiya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe. Shi dai wannan zobe na tasrifi kawai a hannu ake sa shi insha Allahu. Sannan ana amfani da shi ne ko da a ce misali ka bar gari, kuɗi sun yanke maka, ko kuma irin mota kamar ya ƙare da sauransu haka, kuma kana inda ba za ka samu kuɗi ko something haka ba, to za ka yi amfani da wannan insha Allahu domin ka yi siyayyanka insha Allah. Ko kuma irin kana tafiya gidan mai, ya kasance cewa ba ka taho da ATM ɗinka ba, ko kuma ba waya a wajenka, ko kuma ba yadda za ka biya kuɗin mai insha Allah, to za ka iya gabatar da wannan sirrin kana motanka insha Allah, kuma ka ba da a zuba maka mai kai gaba. Eh, wannan yana da matuƙar kyau mutum ya kasance ya mallake shi, sannan yana yawo da shi insha Allah.